Kai ya sa zaɓen shekara ta 2027 ɗin nan fa ya matso, kuma da gaske mutanen nan suke. Bari mu kalli wani abu da yake faruwa a arewacin Najeriya. Wato kamar yadda ake faɗa, kowaɗanne mutane fa ana musu kamfen, ana musu yaƙin neman zaɓe ne da abin da suka damu da shi. Kudancin ƙasar nan baka isa ka je kai musu yaƙin neman zaɓe da shinkafa ko taliya ko makaroni ko kuma omon wanki ba. A makon da ya gabata na so na bidiyo ne ƙalubale akan yadda shugaban wata ƙaramar hukuma a nan jihar Kano, shugaban ƙaramar hukumar Kiru, ya yi empowerment na omon wanki ga mata 500. Ko da yake na ba da misali a cikin bidiyo na da ya gabata, amma sai ga shi kamar yadda muke faɗa cewa kamanninka tunaninka, kuma shi ɗan siyasa abin da ka damu da shi, da shi zai zo ya ma kamfen. Yanzu ga shi nan matar shugaban ƙasa tana arewacin ƙasar nan, ta yi gangami a Kaduna. Gaba ɗaya gwamnonin arewacin ƙasar nan na jam'iyyar APC, ko da ke ai gaba ɗayansu ma na jam'iyyar APC ne, sun taru a Kaduna. Saboda me? Saboda su shaida rabon shinkafa da za a baiwa mutanensu. Gai, duniya, duniya, duniya! Wato wani abu da ya kamata mu gane shine, maganar gaskiya, batun mu rinka kuka cewa gwamnatin tarayya ba ta yi mana kaza ba, ta yi mana kaza ba, ta yi mana kaza ba, ya wuce wallahi. Sai mun dawo mun san darajarmu da kimarmu da mutuncinmu tukuna, kafin nan shine za mu iya samun wani rabo a gwamnatin tarayya. Ba maganar gwamnoni su tattare su koma jam'iyyar shugaban ƙasa ba ne, ba maganar 'yan majalisu su tattare su koma jam'iyyar shugaban ƙasa ba ne, ba maganar sanatoci su koma jam'iyyar shugaban ƙasa wai shine jihohinsu za su samu sakamako ko kuma ayyuka masu romo da ake yi ake bayarwa da gwamnatin tarayya ba. Yanzu misali, idan ka tambayi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara masa lafiya, cewa dai tun da ya koma jam'iyyar APC wani abu jihar Kano ta mura, me aka gani sauyi a jihar Kano? To bana jin cewa akwai wani amsa tangible da zai gaya al'ummar jihar Kano da za su gamsu cewa komawansa jam'iyyar APC zuwa yanzu ya zamar wa mutanen Kano alkhairi. Ayyukan da da 'yan Kano suke ta kalubalantar ba a yi a yankinsu, yanzu sakamakon komawansa jam'iyyar APC ana yin wannan aiki. Empowerment masu ƙarfi da ake yi a kudu, kamar yadda Seyi Tinubu ya zo ya yi rabon shinkafa a arewa, ya je Rivers ne ina jin ya yi rabon kayan empowerment, na'urori na sana'a. To komawanku jam'iyyar APC zuwa yanzu an samu wannan ci gaba? Amsa shine a'a. Haka idan ka je gwamnan jihar Sokoto ka tambaye shi duk biye da yake a APC an magance matsalar tsaro? A'a. An yi empowerment na gaske ga al'ummar Sokoto? A'a. Haka idan ka je Zamfara, haka dukkanin gwamnonin da waɗanda suke asali 'yan jam'iyyar ne da waɗanda suka ce a'a, ba a damawa da su a matakin gwamnatin tarayya, saboda haka za su koma jam'iyyar APC. Yanzu komawansu jam'iyyar APC me amfanin talakawansu? Misali, ba shugaban ƙasa ya janye tallafin man fetur ba, ba ya ba wa gwamnoni ƙarin kuɗaɗe ba? Shin ƙarin kuɗaɗen me wa al'umma, me ya mana a jihohinmu, me aka yi mana? Saboda haka magana ta gaskiya, ba shugaban ƙasa Tinubu shine matsalar mu ba, mu mu ne matsalar kanmu da kanmu. Idan shugabanninmu sun je da malamanmu da sarakunanmu da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da elite ɗinmu, duk in sun je gurin shugaban ƙasa, abin da suke nema shine a ba su abin da su za su samu, ko kwangila ko wani alfarma ko wani alheri da za a ba su, amma ba makomar yankin suke kalla ba. To tunda haka ne kuwa, shugaban ƙasa idan ya tashi su zai ɗan rinka samma yana tsakurawa, su kuma su zo su sai mana shinkafa ko taliya ko omon wanki. Haka idan shugaban ƙasa zai yi kamfen ko wani sanata ko wani abu daga kudancin Najeriya yana da alaƙa da arewa zai takarar shugaban ƙasa, kawai buhunan shinkafa zai saya ya aiko. Saboda haka wannan shine matsalar mu. Matsalar ɗan arewa ka bashi shinkafa, matsalar ɗan arewa ka yaƙi ɗan uwan shi, shi in dai za ka bashi shinkafa, duk matsalar da ake fama da ita a je a ta yi, ba abin da ya shafe shi. Wannan shine siyasar da 'yan arewa suke. Bayan wannan sai abu ɗaya da muka ƙware: cin mutunci da zagin juna da aibata juna da rashin girman manya. Su manyan kuma su suka seta layin da za a ci mutuncinsu.
Saboda haka a ci mutuncin wannan babban, wancan babban ya baka kuɗi, shi ma wancan ka ci mutuncin abokin hamayyarsa ya baka kuɗi. Kuma wata ran ba kunya ba tsoron Allah su zo su jone a jam'iyya guda ɗaya, kai kuma su baka a gefe. Kai ɗan ku ci ku bamu ne, dama ɗan abin da aka san maka ne. A zinan na ga wasu bidiyo suna ta yawo a kafafen sada zumunta, Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso a jirgi, ana tafawa, ana shewa, ana wasa, ana dariya. To da ka yi tunanin rigima za su yi? A kan me za su yi rigima? Ai rigima sai talaka, sai matsiyaci. Ku ne kawai sai ka yi zagi za a baka kuɗi, sai ka mutunci mutunci za a baka kuɗi, sai ka yi baɗala za a baka kuɗi ko a baka appointment. To tun da dai su shugabannin haka suka ɗauka, mu kuma muka biye musu akan cewa eh, mun yarda da wannan tsarin, to haka za mu ci gaba da tafiya. Kuma kamar da na faɗa ba, Tinubu zai ci zaɓe a dai wannan system ɗin. In dai za a ba da shinkafa a karɓa, to wallahi za su ba da shinkafa. Gashi nan an kawo tirela 100 ne ko tirela nawa a Kaduna. Gwamnoninmu da sanatocinmu sun je an ƙaddamar da rabon shinkafan da gwamnan ya isa ya ba da wannan shinkafar, sanatan ya isa ya ba da wannan shinkafa, in ma shinkafa ake su. To wai me yasa mu shinkafa za a ba mu? Me yasa ba za a inganta noman mu ba, a yi noma mai arha? Me yasa ba za a samar mana da aikin yi da za mu sai shinkafa ba? Shikenan sai bayan shekara 1 ko shekara 2 ko 3 ko 4 a rinka baka rabin buhun shinkafa 50 kg. Kai ko 100 kg aka baka ya ishe ka a shekara 4, sakamakon zaɓen ka, sakamakon duk arzikin ƙasanka da Allah ya baka. Ba hanya mai kyau, ba ruwan sha, ba makarantu, ba asibitoci a arewa gaba ɗaya. Duk sakamakon abin da za a yi maka shine za a baka shinkafa. Yan arewa kaji ne sai da tsaba kawai, sai a baku tsaba ku tsatsaga, shikenan salin alin a tafi da mulkin ƙasa, a tafi da tattalin arzikin ƙasa. Amma in ba haka ba, da kamata ya yi gwamnoni, idan matan shugaban ƙasa ta zo za ta yi rabon shinkafa, sai su ce mun ji mun gode, amma abin da muke so, ko za a yi rabon shinkafan, to a haɗa da empowerment, wani empowerment da kowa zai samu naira miliyan 1, shine zai iya yin jari. Empowerment dama shine ko a baka ilimi da za ka je ka nemo hanyar da za ka samu kuɗi, ko a baka ilimin haɗe da jari, ko kuma a baka jarin da za ka je ka nemi ilimin yadda za ka sarrafa jarin. Ya zama cewa duk wanda aka yi empowerment fa ana sa rai, in dai empowerment ne mai suna empowerment, cewa shi fa sai dai ya taimaki wani, ba kuma za a sake dawowa da sunan za a yi masa empowerment ba. Amma empowerment din da ake arewa na Omo, na sabulu, na Maggi, in za a yi maka so 1000, bayan shekara 1000 in an dawo kana cikin empowerment, saboda still kana nan a talauci a buƙatar wannan abun. Saboda haka magana ta gaskiya shine mu daina yaudarar kanmu. Ba mu shirya ƙalubalantar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ga waɗanda suke jin cewa ba sa jin daɗinta. Waɗanda suke jin daɗinta kuma dama a ci daɗi lafiya, a ci gaba da cin daɗi lafiya. Yawwa, kuma kamar yadda na faɗa cewa Tinubu, ni ba ruwana da kowa, amma dai Tinubu a yadda ake tafiya a haka da jam'iyyar APC za su lashe zaɓensu salin alin. Sai dai kuma ban sani ba ko idan akwai wata hanya, sai dai shi Allah ƙadirin ne alamar ya sha'u. Amma dai a lissafi na ɗan adam, duk da an ce wani gwamna ya faɗa cewa yana da wanda yake da kaza, yake da kaza, yake ka isa ka ce za ka da shi. To a lissafi ne na ɗan adam, amma lissafi na tauhidi da hurumin Allah shi kuma an zo wani lissafi ne daban. To ba haram ba ne kai lissafi naka kai, dama ɗan adam da zahiri yake amfani, baɗini kuma sai Allah. Saboda haka a dai zahiri abin da ya nuna shine shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai ci zaɓensa a shekara ta 2027, duba da rigingimu da ke jam'iyyun hamayya, ko ƙirƙirarru ne ko kuma na cikin gidan ne na gaske, Allah masani, ni dai ba bakina ba. Sannan da kuma halin 'yan arewa, kamar yadda na faɗa, wani fasto ya ce 'yan arewa su za su yi deciding who will be the next president in the 2027. Kuma ya ce he is sure cewa arewa will endorse Bola Ahmad Tinubu, su za su zaɓi Bola Ahmad Tinubu kamar yadda su suka kawo shi. Duk da ba suna kuka suna cewa wai Tinubu ne, wai a mulkinsa ba a musu aiki, wai ba a musu hanyoyi, wai ba a ba nasu manya-manyan mukamai a mulkin Bola Ahmad Tinubu, wai 'yan arewa suka ce a gwamnatin Bola Ahmad Tinubu babu tsaro. To amma duka a haka dai su ɗin za su sake dangwala wa Bola Ahmad Tinubu, saboda 'yan arewa akwai tauhidi. Eh, akwai tauhidi.